Baƙon Lamari kashi na 39. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Baƙon Lamari kashi na 38 mun tsaya ne a inda Ayusha ke zaune tana yi musu assignment ita da Maryam, yayin da bako ya shigo ta ɗago tana murmushi. Ku biyo mu don jin wane ne wannan bako. Ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Bakon ya mai, barka da sauka, ya aiki?" Takowa ya zuwa inda take, ya sunkuya dab da ita, sannan ya amsa, "Yauwa, aiki alhamdulillah my wife, da fatan na same ku lafiya." "Lafiya kalau, ya su da suka yi?" "Duk suna lafiya lau, duk da ba daga wurinsu nake ba." "Ok, amma kai da baka taba zuwa Kano ba, ta ya aka yi ka gano gidan?" Dariya yayi, "My wife manya, dan ban taba zuwa wuri ba, ba shine zai sa na kasa sanin inda zan isa ba." "Haka ne, ka yi ƙoƙari kam. Abi ya turo min wani mutumin kirki ya yi min jagora, dan ina sakkowa har ya iso tarbata. Wai ba sai ranar Friday Ummi ta ce zaka zo ba? Wayar gari na idanuna na son yin tozali da abar ƙaunata. Haka kunnuwana na muradin jin muryoyinki. Shine na garzayo tun kafin Juma'a, da fatan hakan ya faranta miki." Tattara takardu da littafan da ta barbaza ta soma yi ba tare da ta ce da shi ƙala ba. "Gobe zan wuce Katsina, kuma tare za mu wuce, sai ki dawo ranar Lahadi. Ina da abin yi, don haka ba zan samu zuwa ba." Shiru yayi, ta saci kallonsa, ya ɗaga kai sama idanuwansa kulle. "Zo mu je ka ci abinci," sadda ta miƙe tsaye ta ce da shi hakan. "Na gode, Ammi ta riga ki samun ladan tun ɗazu." "Oh, ka jima da isowa kenan." "Haka, don har na aika a sanar miki ina jiranki. Ban kuka kowa ba, Rukayya na aika sadda za ta wuce school." Shiru ta yi, sai kuma ta saki murmushi don ta gano har yanzu Rukayya tana yi wa yayinta campaign. Shi yasa ko da suka haɗu bata sanar da ita saƙon ba. "Sorry, ta sanar min, shafa'a na yi." My wife, little Ayusha manya. Wai mata ta manta da kiran mijinta. Ita ko wannan wace irin mata ce? Dariya ta sanya, ya shagala da kallonta, sai kuma ya miƙa hannu ya tura yatsarsa cikin dimple ɗinta da ya lotsa ciki yayin da take dariyar. Ja baya ta tana shafa gurin. "I love it," ya furta cikin tsotson lips. Harara ta cilla masa, ta nufi hanyar fita ɗakin tana cewa, "Kalmar wife naka da kake danganta ni da shi zuwa yanzu ya daina ɓata min rai, sai dariya yake bani." "Good my wife, alamu ya nuna Zayyad ya kammala sace ruhinki kenan." Juyowa ta yi riƙe da handle ta tsira masa idanu. Yana da kyau, da alama zai yi nagarta, amma sam ba shi ruhin Ayusha ke muradi ba. "Don Allah, just say I love you Zayyad. Zan aure ka tare da baka kulawa bisa turban ƙauna managarci. Wallahi waɗannan kalamai sun ishe ni da goma cikin walwala har abada." Ware idanu ta yi tana kallonsa, sai kuma ta fice da sauri. Ya biyo bayanta yana ci gaba da faɗa mata matsayinta a zuciyarsa da yadda ya yi kewarsa. Muhammad, Rukayya tare da Bilkisu ke zaune cikin falon. Rubutu Bilkisu ke yi yayin da Rukayya ke manne kusa da Muhammad, da alama wani zance take kitsa mishi. Fitowarsu sai duk suka zuba musu idanu. Ba tare da ta kula su ba ta zarce kicin inda ta ji motsin Anni, shi kuma ya karasa ya miƙa Muhammad hannu don gaisawa. Da dare tana kammala assignment Zayyad na shigowa. Hijab ta janyo da sauri ta zira, ta kalle shi cikin haɗe rai. "Sorry matar Zayyad, ban ganki a falo bane, shine na biyo ki mu yi hira. Barci zan yi saboda gobe ina da lectures ɗin safe, bana so in makara." "Da kyau matata." "Ni ba matarka bace? Duka duka sau biyu na taɓa ganin ka, ka wani ishe ni da kira na matarka." "Insha Allahu, abin da nake fata kenan ai." Banza ta yi masa don ta lura neman magana yake ji. "Zaki je Katsinar kuwa?" Nan ma shiru ta yi masa. "Allah ya yi miki albarka Aishatu. Yadda kika yi haƙuri da ni, Allah ya saka miki da gidan aljanna. Na gode da zamowarki matar sirri, Allah ya albarkace ki tare da baki kariya ke da zuri'arki." "Amin Abban Bashir, Allah ya bamu duk baki ɗaya." "Amin ya rabbi." Ya kalli Umma ya ja tsaki. "Ke kuma sai dai in ce Allah ya shirye ki, ya sanya imani cikin zuciyarki, ki dawo hanya na gari. Sannan daga yau na dakatar da ke zuwa ɗakina da cin abincinki har sai bayan sati 4. Haka na datse fitarki unguwa ko da kuwa gidanku ne har sai waɗannan satukan sun kammala." "Subhanallah, Abban Bashir, me kake nufi da hakan? Dan Allah ina roƙonka da ka janye, tunda Dada ta yi wa abin tufkar hanci. Ta ce kar a sake tado da abin da ya wuce. Alkawari na yi sai na hukunta ta, kuma ba mai hana ni aikatawa. Ko da kika ji Dada ta ce hakan dan zamtowar ta uwa ta gari ce, amma na san a ƙasar ranta za ta so rabuwa da shedaniyar suruka irin Barira. Don Allah ka duba zancen Dada, a bar hukuncin. Aishatu, yi tafiyarki dan ban jin kalamanki zai yi galaba a kaina.
Saboda haka ki yi shiru ki bar ni da ita. Tashi Ummi ta yi ta fice jikinta a sake, ita sam ba ta son ganin ana faɗa, musamman tsakanin mutanen da suke zaune guri ɗaya. Bayan fitar ta, Umma ta ɗago ta kalli Abba tare da gyaɗa kai ta fice a fusace da kallon Allah ya shirye ki ya raka ta. Sadda ya fito downstairs ya sako ya shige ɗakin Bello ya zauna gefen bed da fada goshinsa kansa a ƙasa. Haƙiƙa kalaman Kamila sun zo masa a bazata. Me hakan da kai ke nufi, yaya Abu Sufyan? Shin kana son nuna duniya Little A ba ta gabanka? Ko da ma kalmar amanar ka da ka kira ta da shi ba tana nufin zamtowar ta matarka ba? Ɗagowa yayi ya kafe ta da idanu. Yes, ina jiran amsar ka kafin in ɗora. Kau da kai yayi ta matso ta zauna saman kujerar da ke facing nashi. Kamila ta kira Maryamu da kishiyar Little ne domin ta san burin Ayusha kenan aurenka. Kada ka yi mamakin yarinya karama ta san haka, domin ita ɗan aminiyar Little ce. Bacin Ummi to Kamila ce ta biyu da Little A ke zamance masu mahimmanci da ita, duk kuwa da ta san bata san komi ba. Takan ce min in ta faɗa mata tana jin raguwan zugi da zuciyarta ke yi mata duk in ta tuno da kai. Ayusha tana son ka so mai tsanani wanda mu kanmu muna mamakin sa, kuma duk hakan ya samu ne bisa yawan jaddada mata da Ummi ke yi cewa ita ɗin amanar ka ce, zaka dawo wata rana don ɗaukar kayanka. Wannan maganar ya zauna a ranta daram tun bata san me soyayya ke nufi ba har ta zo ta sani, kuma ta ce ba wanda take jira sai kai. Don haka in har ka juya mata baya akan ka samu wata, to baka yi mata adalci ba. Kuma ba ina faɗa maka sirrin zuciyarta bane ya zamo ka bi wannan damar ka wahalar da ita. A'a, ina sanar maka ne cewa kai ne tubalin gina lamarin, kaga dole ka lallaɓa ta sannan ka martaba ta daidai da wanda kake yi wa matarka. Har ta gama zancen bai ce kanzil ba. Na gano kana tsoron ɓacin ran Maryama, amma ban ga kana tsoron na Ayusha ba, wacce ba tantama ta fi Maryama son ka da kishinka, domin duk in ta yi mafarkinka ranar cikin kuka take yi ne. Mafarki fa kika ce? Ya tambaye ta a hanzarce. Eh, mafarki wanda muke ɗauka shirme ne, amma daga sadda ta bayyana sai muka gasgata, saboda las da ta yi ta ce kana ba wa wata kulawa har ka kasa kallon inda ita take tsaye. Sai gashi mun shaida da idanunmu a yau kuma mun ƙara tabbatarwa. Inna lillahi. Salimat, me yasa ba za ki yi wa Abu Sufyan uzuri ba? Shin kina ganin adalci ne na so mu ba wata kulawa a irin wannan lokacin? Ina tausayin Maryama, bana son ɓacin ranta. Burina a koyaushe ta zamo cikin walwala, ko kaɗan bana son ta zarge da cin amanar ƙaunar mu. Da kyau yaya Abu, wannan shine ya alamta mini zuciyarka babu Ayusha a ciki. Maryama ta kanainaye ta, ba komai. Allah zai yaye mata inda zai haɗa ta da mai santa na haƙiƙa ba na bogi ba. Enough Salimat, ni da bakina na ce miki bana son my little A? Zubin kalamanka ne ya nuna zahirin abin da ke ruhinka. To hasashenki bai hasko miki daidai ba, domin Abu Sufyan yana son Ayusharsa har cikin ruhinsa, kuma yana da burin aurenta, amma wani lamari na son datse wannan buri nasa, saboda bana son soma samun matsala da Maryama a yayin da take tsaka da farin cikin gamuwa da mahaifanta. Dariya Salimat ta sanya ta ce, da gaske Abu Sufyan na son Little A da aure? Eh, yana son ta kuma burinsa zauna inuwa ɗaya, sai dai yana cike da fargaban yadda lamarin zai kasance. Dubi da yadda suke a matsayin abokan wasa kuma ƙawayen juna sannan masu zafin kishi. Waɗannan dalilai yasa na cewa Ummi ba zancen ke gabana ba, na fi son in samu natsuwa na ga na kammala karatuna, su ma su yi nisa a nasu zuwa lokacin na samu mafita. Haka ne, ni ma ina bayan ka. Na gode, amma don Allah bana son Little ta san labarin zancen da muka yi. Anya yayi Abu, in ka aure su zaka iya adalci a tsakanin su kuwa? Ni kaina tambayar da nake yi wa kaina kenan, kuma samun amsar ya yi min wuya. Na san zuciyata tana tausayin ɗaya fiye da ɗaya, haka tana son ɗaya fiye da ɗaya. To fa, yaya Abu ya koma karatun masoya, ta furta cikin dariya. Shi ma dariya yayi ya haɗa hannayensa guri ɗaya. Please aminiyata, ki ɓoye min sirrin nan, bana son kowa ya ji, hatta da Ummi. Kada ka damu mijin Maryama. Murmusawa yayi tare da miƙewa suka fito. Haka nan yake jin nishaɗi. Sai da ta gama shirin barci, sai ta nufi bedroom ɗin Ummi ta kwanta domin ji ta yi ɗakin Ayusha ya fice mata. Kayanta da ke ɗakin ta ayyana gobe za ta kwashe ta da su ɗakin Ummi. Zuciyarta cike take da zafi, hatta da Abu Sufyan ɗin ba ta son gani. Ya Rabbi, ka bani juriya akan abin da ya fi ƙarfina, ta furta a hankali. Istighfari ta soma ja cikin ranta tana mai addu'ar bacci ya ɗauke ta, amma hakan ya ƙi samuwa. Tana jin maganarsa da Ummi ta yi hanzarin kulle idanu tana sauke numfashi kamar mai bacci. Shigowa ya zauna gefen kafafuwanta ya kama babbar yatsar kafarta na hagu ya jijjiga, ganin ta ki motsawa ya soma kiran sunanta. Matar Hamma? Nan ma shiru. Murmushi yayi don ya san tana jinsa. Amsawa ne ba za ta yi ba. Tunda haka kika zaɓa, bari mu yi ɗin a nan. Yana rufe baki ta tashi zaune cikin haɗarai da wahala.
Allah ko kyau bai yi miki ba, ya furta cikin tsokana. Tura baki ta yi za ta koma ta kwanta, ya kama kafaɗinta yana son su haɗa idanu, ta ƙi yarda. Matar Hamma, da gaske fushi kike yi da ni? Girgiza kai ta yi. Kiwa mijinki magana don Allah, ba don shi ba. Ka yi haƙuri amma ni ba fushi nake yi da kai ba. To dalil Ayusha kike yi kenan ko da Kamila? Dafa goshinta ta yi ta dube shi, sai kawai ta fashe da kuka. Rungume ta yi, ki yi haƙuri Maryama, ni ban ce zan auri Little ba. Surutun Kami, a'a Hamma, mu bar maganar kawai, shi yafi, ta katse shi. Shiru yayi yana jin sautin kukanta har cikin ransa. Shin ina amanar mu da fahimtar junanmu ya je, Maryama? Suna nan ba su canza ba. To idan har haka ne, ina umartar ki da ki daina kukan nan, ki saurari abin da zan ce miki. Ɗauke kukan ta yi, ta kamo hannunsa ta damƙe, cikin ƙaramar murya ta ce, don Allah Hamma, kada ka ce min komai kan lamarinka da Ayusha, ka bar shi a yadda na ji kawai, don hakan ya fi min sauƙi akan ka yi min alkawarin da cika shi zai zame ma tashin hankali. Ni dai Maryama ina son ka kuma ina kishin ka, sannan ina fatan zama matar aure a gare ka ita ɗaya. Amma idan hukuncin Allah ya riga ya akan hakan, sai na zauna da kishiya. Ina roƙon sa ya bani dangana tare da haɗe kanmu mu zame maka inuwa mai kau da damuwa. Maganar ta shige sa, sai shi ma ya sako ya janyo ta jikinsa, yana jin yadda bugun zuciyar take fita da sauri. Sai ya samu kansa cikin matsanancin tausayinta. Tafin bayanta yayi yana hura mata iskar bakinsa cikin kunne. Zuwa can tana sauke numfashi, hakan na nufin ta yi bacci kenan. Ya ɗauke ta ya ɗaura saman bed, ya yi mata addu'a, ya kashe wuta mai haske. Ya fito falo ya samu su Khalifa na kallo, ya zauna gefen Kamila da hankalinta ya tafi wurin kallo, ya ce, ke wa ya ce miki ni ɗin mijin Little ne? Ya ce da ita a hankali. Cikin kama baki take dubansa, sai ta girgiza kai. Ummi ta hana ni surutu, ta ce in na kuma yin zancen sai ta yanke min harshe, ni kuma ina son harshe na. Shafo kanta yayi cike da murmushi, don ya san ko me zai yi ba za ta faɗa ba, saboda ya san wace ce Ummi wurin iya hukunci. Duk yadda Zayyad ya matsa mata sai ta biyo shi sun zo Katsina, ita kuma ta ƙi amincewa. Haka nan ya yi musu sallama ya wuce. Ayusha da Bilkisu suka kai shi airport, ya tafi tare da tabbatar mata zai dawo ta nan kafin ya wuce. Sis Ayusha, kina da farin jinin samun masoya masu aji. Bili kenan. Kuma gashi ba sa a gaban Ayusha sam. Haka ne, amma wallahi baki ga yadda kuka dace da wannan Zayyad din ba. Sadda kuke yin sallama sai na so mu hango yaranku masu kama da Larabawa. Dariya ta yi, kai Bili, a rage sharri dai. Allah da gaske nake faɗa miki, kun dace da shi fiye da Abu Sufyan. Naji, ta furta a daƙile. Har suka iso gida, Bilkisu na yi wa Zayyad kamfen, wanda shi ya roƙe ta da ta mai kamfen ɗin ta kafa gwamnatin shi kafin ya da ba tare da sanin kowa ba. Sosai Ayusha ta mai da hankali akan karatu, saboda yanzu komi bibiyu take yi da na Maryama. Ko test da suka yi sai da ta yi mata. Har yau kuma ba su yi waya da juna ba. Rukayya ta zub da makaman yakinta, ganin wanda take yi domin sa ya fice a harkar Ayusha, wato Muhammad. Yanzu Bilkisu Zayyad ya bari da aikin kururuta shi. Ya so biyo wasan da za su koma, amma bai samu daman hakan ba. Hakan kuma ya faranta ran Ayusha don bata shirya amsa tambayoyinsa ba. Nesa da ta yi da su Abu Sufyan, sai ta samu natsuwar zuciyarta, har take jin kamar za ta iya haƙura da shi ko don zumuncinsu. Amma in ta tuna ba ta ganin kowa da gashi kamar Abu Sufyan, sai ta ji ba za ta iya ba. Damuwarta ɗaya na rashin sanin matsayinta a ruhinsa. Satin su biyu a Katsina suka dawo da yammacin Laraba. Lokacin Ayusha na kicin ta kunna karatun Alkur'ani tana bi cikin Suratul Waqi'a. Rungume ta ta ji an yi tare da sakar mata ayar fi jannatin na'im ya Rahman, ta ambata da ƙarfi. Dariya Maryama ta kyalkyale da shi, idanu waje take dubanta cike da mamaki, domin bata ji ana maganar isowar tasu ba. Ku haka ake isowa ba tare da sanarwa ba? To mu kan ba mu yi abinci da ku ba, sai dai ku tafi restaurant. Cikin raha take maganar tare da karewa Maryama kallo. Kare fuskar ta yi da hannuwanta ta ce, oh, amanar Hamma, rowa kika koya? To shikenan, sai ki shirya raka musu yan abincin. Ba inda Ayusha zata, kuma ni ba amanar kowa bace. Sai ta juya baya. Kallon bayanta Maryama ta yi, ta saki murmushi mai ciwo, ta matsa ta kwantar da kanta saman bayanta ta ce, Little A amanar Hamma ne, kuma zan yi duk mai yiwuwa na ganin wannan amana ta zamo mallakinsa, duk da hakan aiki ne ja a gare ni. Maryama, ba na son irin wannan maganar, dole ki so ta takwarar Ummi. Juyawa ta yi suka zuba wa juna idanu cikin wani yanayi wanda kowa ke son karanto sirrin zuciyar ɗan uwansa. Ayusha ta soma janye nata idanuwan saboda hango Abu Sufyan da ta yi tafi. Alfaharin Hamma, ya dai daga isowarki sai shigowa kicin?
Salon ki so tara min gajiya da wankin amai ko? Harara ta sakar masa cikin sigar wasa, ya janyo ta zai rungume, ta ja baya ta manni da jikin Ayusha tana girgiza masa kai. Zunkuɗa kafaɗa yayi, ta langaba kai tana yi masa ishara da ya yi wa Ayusha magana. Taɓa baki yayi, ta haɗa rai tare da juya baya. Cikin harbawan zuciya ta rantsa idanu ta ce, "Yaya Abu, haka ake isowa ba sanarwa? Tamkun iso lafiya, ya ka baro ummina da su dada?" "Duk lafiya suke," yana amsawa ya fice. Tana jin takun fitarsa, idanunta da suka ciko da kwalla amma ta hana su zubowa. Maimakon nuna damuwa sai ta juyo ta dafa Maryama wacce ke juya miyar stew da Ayushan ke yi ganin za ta ƙone. "Please matar Hamma, na gode, tafi ki zauna ki bani minti 3, zan tanadar miki da duk abin da kike buƙata don cika tumbinki." "No, ba ni na taya ki har mu kammala don na yi kewar kicin a can, ummi ba ta bari na aikin komai." "Oh, ashe shine sirrin da na ga kin koma min balarabiya. Lallai ummi na ji da matar Hamma. To ni ma zan dora daga inda ta tsaya domin hutawa zaki fiye da wanda ke samu a gidan ummi." Ta kai ƙarshen maganar cikin amsha ludayin miyar tare da kashe gas ɗin. Ta janyo hannunta zuwa falon ta zaunar da ita gefen Bilkisu ta ce, "Bilinmu ga ajiyar ta nan, bana son na ganta a kicin har sai na kammala aikina, saboda ta zama a lallaba wai auren zamani." Dariya mutanen falon suka sa har da ummi, yayin da Abu Safiyan ya murmusa saboda lamarin ya yi masa daɗi. Ta gefen idanu ta kalle shi ta cilla masa harara, kuma ya ganta amma sai kamar bai gani ba. Sai ma ya kuma balance a kushin yana jifan Maryam da kallon ƙauna. "Kin gani ko, our little ta iya wayau." "To ni ban yarda ba." Siririyar dariya ta saki, ta zama hannunta da ke cikin nata ta nufi kicin tana cewa, "Ba wani jan magana sai gaskiya, maman twins." Ɗib Maryam ta ɗauke wuta ga wani kunyar Ammi da ya kama ta ganin ta tsira mata idanu. Wai ko dai zancen Hamma gaskiya ne cikin gare ni? Ta tambayi kanta. "Da gaske adda, mun girma mun kusa samun son or daughter?" Rukayya ta jefo mata tambayar sai ta kuma shiga kunya. "Ke ma dai sis Ruki da ce bera bari kike. Ai wannan tambayar sis Ayusha ya kamata ta amsa shi tunda aminan juna suke. Kin ga tafi kowa sanin ya abin yake. Ko kuma a tambaye yayi Abu ba, tunda ni ma a bakinsa na ji labarin tana amai." Ayusha ta amsa lokacin da ta jira jug ɗin coconut drink mai sanyi ta kuma sunkuya ta zuba a cup ta miƙo Maryama tana murmushi. Amsa ta yi rai a haɗe, wai ita nan tana fushi. Cike da tsokana ta kalli Abu Safiyan ta ce, "Allah yayi Abu, ka raba ni da matanka dan ba ni na karzo man ba, ratayar ma ba a bani ba." "Amsa naki na ce little." Ya watso mata da kuwa, ta miƙe da sauri ta koma kicin tana dariya. Girgiza kai Ammi ta yi cike da jin daɗi. "Allah ya sa hakan ya ɗore a lokacin da ƙaddarar Allah ya rigaye ba tare da dabarar mu ba," ta furta cikin ranta ta da miƙewa ta nufi kicin don ganin aikin da Ayusha ke yi. Saboda tun tafiyar Maryama ta raba ma kowa girki, kowa da ranar da za ta yi a ƙoƙarinta na ganin sun kera sa'a a kicin. Da suka zo bacci, Ayusha ta yi ta tsokanar Maryama da waƙan mai ciki. Tana hakan ne don ɓoye sirrin zuciyarta, kuma har cikin ranta ta ji daɗin samuwar cikin Maryama. "Amma yanzu in ka tafi sai yaushe za ka kawo mana ziyara?" "Insha Allah da mun samu hutu zan dawo. Har ya ƙare ina manne da alfahari na." Amma wannan abin naka yanzu tsoronsa nake yi. Wallahi bana son lokaci ya zo na kasa jurewa. Me kenan zai zo? Kau da fuska ta yi ta ƙi amsawa. Ya yi ƙasa da murya. "Maryama, me kike son sanar da ni? Amma kike jin fargaban faɗarsa?" "Nothing," ta furta cikin rawar murya. Ita dai tana jin kishin mijinta wanda hakan ke faɗar mata da gaba, duk da zuwa yanzu ta fahimci kamar ba Ayusha ce a gabansa ba, ita ma ta ga ba ta shi take ba, amma zuciyarta ya gaza kwanciya don ta san kawaici suke yi mata. "A'a matar Hamma, kada ki soma yi min haka a daidai lokacin da za mu yi nesa da juna, domin hakan zai iya dagula lissafi na, na kasa mai da hankali akan abin da na je yi." Rungume shi ta yi ta soma goga fuskanta a kirjinsa duk don ta ɗauke masa hankali, saboda ba ta son ta soma buɗe masa abin da yake ɓoye don gudun ɓacin ransa. Ta koyi nasara don a take saki layi ya matse ta gam, aka yi sada ta da saman bed. A hanyar su da za su dawo gida ya bijiro mata da tambayar ɗazu, amma sai ta kuma canza topic ta daƙile zancen kan dole ƙyale maganar. Ranar tafiyarsa Maryama ta ba wa kowa tausayi domin duk wani kunya ajiye shi ta yi ta manne jikinsa tana zubar hawaye. Shi kam kukan zuci yake yi wanda ya fi na fili ciwo. A son samunsa ya so a ce Abba ya amince sun tafi da ita, in ya so sai a nema mata gurbin karatu a can. Amma Abban ya ce a'a, saboda shekaru 2 zai yi dan zai dora akan wanda ya yi baya ne, idan aka tafi da ita zuwa lokacin bai isa ta kammala nata karatun ba. Har suka isa airport tana manne jikinsa. "Sorry matar Hamma kuma alfaharinsa, kamar gobe ne zaki gana da hutu.
Zuwa lokacin na san kin soma tsufa. Baby na zai min tarban ban girma mai cike da kulawa ta musamman. Lafewa ta kuma yi cikin jin kunyar zancensa. Waiwayowa yayi, idanuwansa ya sauka kan Ayusha, wacce idanuwanta ya kada. Da hanzari ta juya baya ta soma tafiya don barin wurin. Please my little A, ga amanar Hammanan, ki kula min da ita fiye da yadda kike yi wa kanki, kin ji? Cak ta tsaya, ya tako rungume da ita, ya kamo hannayensu ya haɗa wuri ɗaya. Ba don halin Abu Safiyan ba, ina son ku zame min sanyin idaniyata. A tare zuciyoyinsu ya harba, suka tsira masa idanu cikin wani yanayi. Gyaɗa kai yayi, "Yes, I mean ɗorewar amintakarku, zumuncinku ta da haɗin kanku su ne sanyin idaniyar Abu Safiyan, Ubaidullah, Sa'ad da Loli. Sauke ajiyar zuciya suka yi tare da sakar masa murmushin amincewa. "Thank you," ya furta cikin tafiya da baya da baya don jin an soma kiran fasinja masu tafiya Lagos. Kukan da Maryama ke riƙewa ne ta fashe da shi sadda ta ga jirgin ya soma ɗagawa. Rungume ta Ayusha ta yi, ita ma hawayen ke zubo mata. Ita nata kukan kewa ne na tafiyar masoyi. Please, ya isa haka kukan malamai. Lagos dai ba wata uwa duniya ba ce da za ku ishi mutane da koke-koke. Maryama ce ta ruga gare sa za ta rungume shi. Ayusha ta yi hanzarin fisgota ta rungume ta, ta dubi cikin idanunsa ta ce, "Kukan shakuwa ce da tsantsar ƙauna wanda wasu suke neman sa ido rufe sun rasa. Wai me yasa Ayusha kike mai ai Muhammad haka ne? Haka kika gani ina yi wa Abu Safiyan magana cikin rashin taunawa? Wannan matsalar ki ce Ruki, kuma daga yau kada ki sake danganta ni da kalmar raini ga wanda ke gaba da ni. Gashi nan ki tambaye sa, ya san babu raini tsakaninmu." Za ta yi magana Bilkisu ta rufe mata baki. Ai da kin ƙyale ta Bili ta faɗi abin da ke ranta, tunda ina gidansu zaune cin arziki. Abin bai kai can ba. Yayi Muhammad dai ne ba kya so da aure, to ya janye. Shikenan magana ta ƙare ko? Wani kallo ta sauke wa Maryama ta ce, "Wannan son kan yayi Abu ya hasko. Shi yasa ya furta kalaman can. Don haka in har kina son mu cika masa alkawarin da muka ɗauka, to sai kin kau da kai a lamurana da Rukayya, domin a jinin mu rashin jituwa yake." Tana gama faɗar haka ta isa gaban Muhammad wanda yake tsaye yana bin su da kallo. Ka yi haƙuri yaya, wallahi na rasa yadda aka yi nake jin dirar duk abin da ka faɗa cikin raina, shi yasa nake kasa jurewa sai na maida maka da martani, amma insha Allah zan kiyaye, forgive me. Ba komi, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ƙwaya ku wuce mu tafi gida, ga hadari nan zai taso. Dukkan wani kulawa Ayusha na ba wa Maryama, barin ma 'yan kwanakin nan da laulayi ya taso mata gaba ɗaya. Komi ta ci sai ta yi amai, hatta da ruwan na dole take sha, sabida shi ma wani zubin amayosa take yi. Thomas kallon mu da sauraron mu, Abu Safiyan da ya tafi, sai ku biyo mu don jin ya za ta kaya.